Shikenan, ta faru ta ƙare. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattaba hannu kan dokoki guda huɗu da majalisun dokokin ƙasa suka gyara tare da amincewa. A cewar gwamnatin tarayya, wannan mataki zai sauya tsarin haraji da tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya. Dokokin da aka sanya wa hannu sun haɗar da ƙudurin dokar haraji na Najeriya, ƙudurin dokar gudanar da haraji, ƙudurin kafa hukumar tara haraji ta Najeriya da ƙudurin kafa hukumar haɗin gwiwar tara haraji. Batun yin garan bawul ga waɗannan ƙudurori huɗu ya daɗe yana janyo cece-kuce a Najeriya, inda ƙudurin ya fuskanci suka daga ɓangarori daban-daban, ciki har da wasu gwamnoni da malaman addini. A zauren majalisun ƙasa, ƙudurin ya sha gamuwa da tasgaro, inda da yawa daga cikin 'yan majalisar suka yi fargaba cewa ƙudurin na iya jawo ƙarin haraji ta yadda za su ƙara ɗora wa 'yan ƙasar nauyi. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda waɗannan sabbin dokoki guda huɗu za su yi tasiri ga tattalin arzikin Najeriya da kuma rayuwar al'ummar ƙasar.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.